من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 29 ga watan Jumada al'akhira, hijirar babban jakadan Allah kuma babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1444, wanda ya daidai da 22 ga watan Januwari, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2023. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake dawowa da mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane sati, wanda muna cikin tafsirin Suratul Isra'i ne, duk da yake mun ɗauki dogon zango ba mu yi karatun ba. To yau shine kaset na 20 kuma zama na 20 a cikin wannan tafsirin, wanda a zama na 19 mun kammala tafsirin aya ta farko a wannan surar, inda Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana muna tafiya mafi girma, mafi nisa, mafi daraja, mafi ban al'ajabi wadda aka taɓa yi da wani bawa daga cikin bayan Allah. Wannan tafiyar kuma an yi ta ne da Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, kamar yadda dai wanda ya bi karatunmu daki-daki zai je da tafiyar ta kasance. An tashi daga masallaci mai alfarma aka je masallacin Baitul Maqdis, aka cira aka je sama ta farko har zuwa sama ta bakwai. Sa'annan aka sauko aka dawo masallacin Baitul Maqdis.
Sa'an aka dawo da Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa garin Makka. Nan ne tafiyan ta ƙare. To a yau insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta biyu a cikin wannan tafsirin, ko kuma in ce a cikin wannan surar. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wa atina Musa alkitaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayyana muna ayoyin shi, ya ce wa atina Musa alkitaba, haka ma muka baiwa Annabi Musa alaihi salatu wassalam alkitaba, wato littafi, wanda wannan littafin shine at-Taura. Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa Annabi Musa littafin at-Taura hudan libani Isra'il, domin wannan littafi ya kasance shiriya ga al'ummar Banu Isra'il. To anan malamai kamar Imamul Qurtubi da wasu daga cikin malamai da suka zo daidai wannan ayar suka ce ma'anar wannan ayar shine ai karramna Muhammadan bil Isra'i wal Mi'raji wal Qur'an. Mun karramta ko mun girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Isra'i da Mi'raji da kuma Alƙur'ani, wanda babu shakka Isra'i da Mi'raji da kuma Alƙur'ani ba ƙananan ayoyi ba ne, ba ƙananan mu'ujizoji ba ne, ba ƙaramar girmamawa ba ce Allah Maɗaukakin sarki ya ma annabi ba. Tafiya mafi nisa wadda duk lissafin septillion kilometers inda za ka yi septillion kilometers, wannan tafiyar ta zarce nan. To an albarkaci Annabi sallallahu alaihi wasallam da yin wannan tafiyar. Ya ce wa akaramna Musa bit Taurat, sai muka karrama Annabi Musa da littafi a Taura wal kalami da kuma zancen da ya da Allah ko? Don haka nan ambaton da aka yi ma ayar Isra'i, sannan aka goyo ta da wannan ayar mai nuna an saukar da Attaura ga Annabi Musa, kaman ana kwatantawa ne. Ku dubi darajar Annabi Musa, an karramta shi da bashi littafi a Taura da kuma zancen da ya da Allah ba tare da tafinta ba. Shi ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an karramta shi da Isra'i da Mi'raji da kuma littafin Alƙur'ani. Wace daraja ce tafi? Mun san da cewa Annabi Musa babba ne, manzo ne daga cikin manzannin Allah. Sa'an yana daga cikin ulul azmi minar rusul, manzannin nan biyar waɗanda sun fi kowa daraja. Wanda na farkonsu wanda ya fi kowa daraja shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sa'an nan na biyu shine Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Sa'an nan na uku shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Na huɗu kuma shine Annabi Nuh alaihi salam. Na biyar kuma shine Annabi Isa alaihi salam. Haka suke jere. Annabi ya fi kowa daraja. Duk da yake kamar yadda muka yi karatunmu na 19, cewa mu al'ummar musulmi ba mu bambantawa tsakanin manzanni, duka matsayinsu ɗaya ne gare mu, duka mai imani da su. Sai dai wannan bai kore cewa akwai wani manzo wanda ya fi wani manzo daraja ko?
Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce tilkar rusul.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce tilkar rusul, ya ce waɗancan manzannin, jimilla na manzanni ga baki ɗaya, ya ce idan kai kallo gare su, faddalna ba'dahum ala ba'din, mun fifita ɓangare daga cikinsu akan ɓangare a matsayin daraja, ba daidai suke ba. Wanda ya fi kowa daraja shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sa'anna Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, sa'annan bai bi mishi shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To haka darajar su take, faddalna ba'dahum ala ba'din minhum, daga cikin su ma man kallama Allah, akwai wanda yake Allah ya yi mishi zance, ya yi ɗumi da Allah ba tare da tafinta ba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ɗumi da Allah ba tare da tafinta ba ko? Shi ma Annabi Musa ya yi ɗumi da Allah ba tare da tafinta ba. Sai dai anan wane ne ya fi daraja? Tabbas Annabi ya fi shi daraja, domin shi Annabi Musa idan muka dibi yadda ya zance da Allah da sauran mu'ujizojin da aka bashi, ko alama ba su daidai da mu'ujizojin da an ka ba Annabi. Dama wannan yana daga cikin abin da surar ke karantarwa, ta yi muƙarana tsakanin abubuwa guda biyu. Nan ana so a gwada maka tsakanin Annabi da Annabi Musa wa ya fi daraja. Mu'ujizojin Annabi Musa da mu'ujizojin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan an auna su, waɗanne ne suka fi rinjaye, waɗanne ne suka fi nauyi? Shi dai Annabi Musa an bashi a Taura, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam an bashi Ƙur'ani. Kaga ba akwai kusa ko? Kamar yadda bayani zai zo, idan mun ɗauki a Taura ɗayan ɓangare, mun ɗauki Alƙur'ani ɗayan ɓangare, mun wazana, za mu ga irin bambancin da ke tsakaninsu. Haka ma idan muka ɗauki sauran mu'ujizojinsu, su ma za su karantar da mu haka. Za mu tabbatar da cewa babu wani wanda ya daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imamu Shafi'i, Allah Maɗaukakin sarki ya mishi rahama, yake cewa ma a atallahu nabiyan ma a ata Muhammadan. Ya ce wallahi Allah bai ba wani annabi irin baiwa da girma da matsayi irin waɗanda ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Babu wani annabi wanda Allah ya ba wani girma ko ya ba wani matsayi ko ya ba wata buwaya wadda ta kai girma da matsayi da buwaya irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai mu ɗauki wasu daga cikin mu'ujizojin da aka baiwa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, mu auna da waɗanda aka baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai ƙara tabbatar muna da haka, kuma wannan zai sa mu fahimci abin da suran ta zo ta karantar da mu. Na farko akwai zancen da Annabi Musa ya yi da Allah ko? Da kuma neman da ya yi ga Allah, wanda duka waɗannan sun tabbatu a cikin Alƙur'ani. Idan muka ɗauki zancen da Annabi Musa ya da Allah Maɗaukakin sarki, za mu ga cewa bancin haɗuwar shi da surukin shi wanda ya ba shi mata, bayan ya yi kiyo kuma ya ba shi dabbobi, Annabi Musa ya kama hanya cikin daji yana tafiya har sai da ya kai wani bagire da ake kira, ko kuma wani dutse da ake kira dutsen Tsur. Wannan wani dutse ne mai albarka, har yanzu dutse na bisa doron ƙasa, kuma nan gaba za mu sake dawowa kan magana akan wannan dutsen, za mu ji irin albarkar da ke ga wannan dutsen.
Dabbobin da ma Annabi Musa ke kiyo lokacin nan tumaki ne, har yanzu akwai iri na wannan tumakin. Da za ka samu irin waɗannan tumakin kai kiwon su, da za ka ga albarkar da ke cikinsu. To a nan Annabi Musa na tafi, kuma lokacin da yake tafiyan nan cikin sanyi ne, sai dare ya kama su akan hanya tare da matar da aka bashi. Don haka suna tafi ga tsananin sanyi, sai hanya ta ɓace mishi. Annabi Musa ya lalaba, ya lalaba, ya lalaba, ya kasa gane hanya. To yana cikin wannan yanayin sai ya hango wuta daga can nesa. Nan take ya yi lissafin cewa ba mamaki idan ya je gun waccan wutar zai samu wani ɗan adam wanda idan ya je zai samu amfani mai yawa daga hannun wannan ɗan adam. Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi a suratu Taha, hal ataka hadisu Musa.
وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce hal ataka hadisu Musa, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa hal ataka hadisu Musa, labarin Annabi Musa ya zo maka, mai darajar nan da ake kira Musa ya zo maka. To in ma ya zo maka, in bai zo maka ba, ga mafi kyawun labari Allah zai baka. Ya ce Isra'a naran, lokacin da Annabi Musa ya ga wuta, ya hanga wata wuta daga nesa cikin daji cikin dare, sa'an nan kuma ga tsananin sanyi. Faƙala li ahlihim kusu, sai ya ce ma iyalin shi, ya ce ku zauna, ya ce ku jira. Kaga al'adar mutumin kirki, in ya hango wani abu zai ce ma iyali su tsaya, sai ya je, in ma halaka ce shi ya halaka. Maimaki ya ce zo mu ci a halaka tare ko? Sai ya je shi kadai. In abin ya ci shi dai ta hango, ita kuma sai ta yi ta kanta. Koyaushe namijin kirki yana ba iyalin shi kariya ne, ba wanda zai laɓe bai ce na ji motsi ta yake ɗigo muna. Don haka ya ce ma iyalin shi in ku su ku jira ku zauna, inni anastu nara, ni fa na hango wuta, ga wuta can tana ci, na hango ta. Don haka ku zauna, la'alli atikum min habi qabasin, ba mamaki in zo muku da wani makamashi daga wutar, ya zan ku ji ɗumi daga gare ta ko? Saboda jiki na karkarniya haka saboda sanyi. Wanda ya san inda ake kira Egypt ya sai da sanyin yake. Wata rana mun sauka cikin Egypt ɗin da dare, ni na ji sanyi wanda a rayuwata ban taɓa ji irin shi ba. Za mu wuce Saudiya kawai muka ɗan yada zango nan saboda iyalayen ɗinmu na Egypt ne. Muka sauka ana cikin tsananin sanyi. Da haka wanda ya zo irin wuraren Egypt, abin da ya gangara ya wuce har zuwa Isra'il, zai sa abin da ake kira sanyi. Ba irin sanyinmu ba ne na nan. Sanyi ne mai matuƙa tsanani. Don haka ciki wannan yanayin ya ce to ku jira, ba mamaki in zo muku da makamashi, au ajidu ala nari huda, ko kuma in samu shiriya daga wannan wutar. Ya zan waɗanda zan tarar bakin wutar su ba ni hanya, su ce mini ga hanya nan idan ne musu tambaya. Don haka matar tashi ta tsaya. Annabi Musa ya ci gaba da tafiya ya nufaci wutar. Allah maɗaukin sarki ya ce falamma ataha.
فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Falamma ataha, lokacin da ya zo ma wutar, ya matsa sai isa gun wuta.
Yana isowa sai ga wutar ga wani icce, kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas yake ba da labari. Sai ga icce na ci da wuta, ga iccen ɗanye, ga korayen ganyayyaki nan ko'ina, icce kore shar, amma wuta tana ci daga gare shi. Wuta kuma tana ci ga iccen nan, kuma iccen bai ƙonewa. Ya ga launin wuta mai ban mamaki. Yana cikin haka nudiya, sai aka kira shi. Yana cikin mamaki, me yake shirin gani nan? Gashi cikin dare shi kadai, babu sautin tsuntsu, babu sautin komai. Don haka sai ji an kira shi da wani sauti wanda ba irin sautin mutane ba. An ce, "Ya Musa." Don haka duk inda hankalin shi yake ya tashi, ya mai da hankali zuwa ga inda sautin yake fitowa. Sai aka ce mishi, "Inni ana rabbuka, lalle ni mai maganar nan ni ne Ubangijinka." Kaga minhum man kallama Allah ko? Gashi yana magana da Allah. Inni ana rabbuka, ni da ke maka magana, ana rabbuka, ni ne Ubangijinka. Fakhla'na alayka, don haka ka cire takalmanka. Ba mamaki takalman ya taka wata najasa ne da su. Don haka ka cire takalmanka. Innaka bil wadil muqaddas tuwa, lalle kai kana cikin rafi al muqaddas wanda yake mai tsalki, tuwa, rafi na duwa. Kana cikin wani rafi mai tsalki na wani bagire da ake kira tuwa. Wa ana ikhtartuka.
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da mishi magana, ya ce, "Wa ana ikhtartuka, kuma ni Allah ikhtartuka, na zaɓe ka ya kai Musa. Fastami lima yuha, don haka ka yi saurare ga abin da za a yi maka wahayin shi." Don haka yanzu zai fara karɓar wahayi na farko. Innani ana Allah, ka sani fa ni mai maka magana, ana Allah, ni ne Allah. La ilaha illa ana, babu macancancin bauta illa ana, face ni. Fa'budni, don haka ka bauta mini. Wa aqimis salata li zikri, kuma ka tsayar da sallah domin tunani. Kun ga yana zance da Allah ba tare da tafinta ba ko? A cikin rafi mai tsalki na duwa, wanda haka yanzu haka rafin na nan. To kun ga Annabi Musa ya zance da Allah. Wani zai ga cewa irin wannan zancen mutum ya yi shi da ai babu wanda ya kai darajar shi. Mu kuma gashi muna ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa daraja. To banci an ba shi wannan kalmar tauhidin ma, don takaitawa, faɗa mishi aka yi zance game da sa'a. Inna sa'ata atiyatun.
إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Kun ga sai aka yi mishi magana game da tashin kiyama ko? Duka dai banci an faɗa mishi kalmar tauhidi, sauran abin da aka bashi kurum dai wasu bayanai ne, irin abin da ya shafi tashin kiyama. Sa'an nan Allah ya tambaye shi, wa ma tilka bi yaminika ya Musa ko? Aka bashi mu'ujiza ta sanda kenan. Sa'an nan aka bashi kuma mu'ujiza ta sa hannun shi cikin hamuta, da ya fitar da su cikin hamuta sai su koma fari kal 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 masu tsananin haske. Kun ji wa'yan ga mu'ujizojin su aka baiwa Annabi Musa a wannan ganawar da ya da Allah. Ko ba haka yake ba? To mu aje wannan. Kun ga ya gana da Allah. Sai batun ganin Allah. Shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ga Allah ko bai ga Allah ba? To mu koma wata sura ta daban.
Allah maɗaukakin sarki na cewa wa wa'adna Musa 30 lailatan.
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
Nan ko bayan Allah maɗaukakin sarki ya halakar da Fir'auna ne, Banu Isra'ila suka nemi Annabi Musa da ya ba su wani littafi wanda za su riƙa bauta Allah da shi. Ba mamaki wa'adin Allah na iya cin mishi ya bar duniya. Idan bai bar su da wani littafi ba, kun ga bai ba su da wata shari'a ba ko? Don haka Annabi Musa ya kai kuka ne zuwa ga Allah ga abin da Banu Isra'ila suka nema daga gare shi. Allah maɗaukin sarki ce wa wa'adna Musa 30 lailatan. Don haka sai muka yi ma Annabi Musa wa'adi, muka yi mishi alƙawali na kwanaki 30. Akwai bagiren da aka je ya je, wasu malamai suka ce zai je wannan bagiren na Duwa ya kwan 30 ciki yana azumi. Idan ya kammala kwanakin nan 30 za a ba shi littafi a Taura domin ya kawo ma mutanen Bani Isra'il. Annabi Musa aikata haka. Da ya cika kwanaki 30, Abdullahi bin Abbas da Mujahid da Masruq da Alkama suka tafi akan cewa bayan ya cika kwanakin 30 sai ya ɗibi wani ice ya asawaki ya sa ruwa ya wanke bakin shi domin ya daina wannan wari-warin ko canzawa bakin mai azumi ko domin ya samu ɗanɗano mai kyau. Yana ganin zai yi magana da Allah ne, yana so ya kyautata ɗanɗano na bakin shi. Sai Ubangiji ya nuna mishi to ai shi ya fi son ƙamshin nan na bakin mai azumi, don ya wanke bakin shi. Mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la khulufu fami sa'imi atyabu inda Allahi min rihil misk. Canzawar bakin mai azumi da ɗan canzawar ƙamshin nan nashi ya fi ƙamshi a gurin Allah bisa ga ƙamshin almiski. Hadisi ne wanda Imamu Muslim ya zo da shi a littafin shi na Sahih, hadisi na 293, sannan Imamu Ahmad ya zo da shi a littafin Al-Musnad, hadisi na 19,604. Don haka sai Ubangiji ya ce tun da dai har ka yi wannan asawakin, wannan ƙamshin na bakinka na mai azumi ya wuce, sai ka sake wani azumi. Sai aka ce ya ƙara azumi 10. Wa atmamnaha bi 20, sai muka cika mai su waɗannan kwanakin da wasu kwanaki 10. Fatamma miqatu rabbihi, Annabi Musa alaihi salatu wassalam yayi tsaye azumin kwana 10 gami da waɗancan 30, sai miƙati na Ubangiji ne ya cika 40 laila, kwanaki 40 kenan. To lokacin da Annabi Musa zai je, wa qala li akhihi Harun, sai ce ma ɗan uwan shi Annabi Harun, uqlubni fi qaumi, kamaye mini cikin al'ummata, ni ne shugaba, ina kula da sha'anin Bani Isra'il, ba zai yiwu in tafi in ba su babu shugaba ba ko? Don haka kamaye mini. Kuma ka san halinsu, mutane ne masu tsaurin kai, mutane ne masu matsala, sai ka yi kamar kana yi. Wa aslih, sa'an nan ka kyautata, ka biɗi maslaha ta al'amura. Wala tattabi sabilal mufsidin, kada ka bi tafarki na masu barna. Ka tsayu akan gaskiya, kada ka bari su canja ka ka koma kana aikata barna. Don haka Annabi Musa ya tafi, ya yi kwana 30, aka ƙara mai 10, ya cika 10n, aka ba shi littafi na Attaura. Ya jiyo ya dawo da Attauran kuma sai ya yi wani tunani cewa to ai shi tun lokacin da yake magana da Allah bai taɓa ganin Allah ba, sai dai yana jin zance ne kurum. Don haka yanzu yana da buƙatar ya ga Allah domin ya ga wanda yake magana da shi. Don haka Allah maɗaukin sarki ya ce walamma ja'a Musa.
ولما جاء لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استطعت تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce walamma ja'a Musa limiqatina, lokacin da Annabi Musa ya zo mu miƙatinmu, wa kallamahu rabbuhu, ubangijin shi ya mishi zance, yayi magana da Allah, sai buƙaci ga Allah. Ƙala ya ce rabbi arini anzur ilaika, ya Ubangiji ka bani dama, ina son in dubi zuwa gare ka. Ƙala sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce lan tarani, ba ka iya gani na ya kai Musa. To kamar dai Annabi Musa yana ɗan saƙe-saƙe cikin zuciyar shi, yana ganin yana da buƙatar ya ga Allah. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce walakin in dai kuma ba haka ba matsala, unzur ilal jabal, kai dubi zuwa ga dutse, ga dutse can kai dubi zuwa gare shi. Fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, in dai har dutsen ya tabbatu a guri ne to da sannu za ka gani. Abdullahi dan Abbas ya ce wani ɗan ƙaramin haske ne daga cikin hasken Ubangiji ya bayyanu ga wannan dutsen. To Allah ya ce inda na wannan hasken ɗan gwargwadon haka na haske, gwargwadon akaifa na haske ɗan kaɗan ake nufi kenan ko? To inda dutse ya iya jure ma wannan hasken to za ka iya gani na ya Musa. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, lokacin da Ubangiji ya bayyanu ga dutse, hasken Ubangiji ɗan ƙalilan ya bayyanu ga dutse, ja'alahu dakka, sai Allah maɗaukin sarki sai dutsen yana wanda ya niki. Nan take Annabi Musa ya ji kamar an buga tsawurin dutse ya yi ɗai ɗai ɗai. Yana ganin haka bai iya jure ma. Wa kharra Musa sa'iqa, sai ga Annabi Musa ya faɗi yana somamme. Kun ga Annabi Musa bai ba ma ya ga hasken ba, dutsen da ya ga hasken ma Annabi Musa ya gani ya faɗi ko? Falan ma a faƙa, Annabi Musa na nan kwance ya suma, zuwa an jima sai gashi ya miƙe. To lokacin da ya miƙe, yana miƙewa ƙala subhanaka tubtu ilaika, ya ce tsalki ya tabbatar maka ya Allah, tubtu ilaika, ina mai tuba zuwa gare ka, wa ana awwalul mu'minin, kuma ni ne farkon masu yin imani da kai. Ba sai na gade ka ba ya Allah, na yi imani da kai. Ta kun ga yadda Annabi Musa ya ga Allah ko? Ya ga Allah din? Kun ga babu gani wannan. Sannan ya yi zance da Allah cikin wannan duniyar tamu wadda ba kun ga ya magana da Allah ne cikin wannan duniyar tamu wadda cikinta ana sabon Allah, cikinta akwai kafirai, cikinta akwai munafukai, cikinta akwai mazinata, fasikai ga sunan, mushrikai ga sunan ciki ko? Mashaya giya ga sunan, azzalumai, babu nau'in sabon da ba a yi cikin ƙasa. Kun ga a cikin ƙasa ya ga Allah, duk da yake gurin da ya ga Allah ɗin ko a cikin ƙasa guri ne wanda yake mai tsarki. To sai ka auna shi da abin da muka karanta cikin karatunmu 19 na yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je magana da Allah. Sai ka kwatanta ka gani suna daidai? Wanne ne ya fi? Kun ga na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi. Kun ga fifiko kai tsaye ya bayyana ko? Abinda suran ke son ta karantar da mu gashi ya fito. Muna da hadisi daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Annabi sallallahu alaihi wasallam an tafi da shi saman sama ta bakwai domin ganawa shi da Allah ta fi ƙarfi wannan duniyar tamu. Allah bai yarda ya gana da annabi cikin duniyar da mushriki ke bauta ma gumki ba.
Bai yadda ya gana da annabi cikin duniyar da mazinata da 'yan luwaɗi da mashaya ke sharholiyarsu ba. Sai an kai shi bagire wanda ba a taɓa saba ma Allah cikin wannan bagiren ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake summa zahaba bi ila Sidratil Muntaha. Aka je da shi tun sama ta farko, sama ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shidda, har zuwa ta bakwai ko kamar yadda muka yi karatu. To wannan wani yanki ne na hadisi mai tsawo na ɗan ɗebo, hadisi na 263 a cikin Sahihu Muslim. Ya ce sa'an nan mala'ika Jibrilu bayan ya kai ni sama ta shidda, na haɗu da Annabi Ibrahim, Annabi Musa a sama ta shidda, ya wuce da ni sama ta bakwai. A sama ta bakwai na haɗu da Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Bayan na haɗu da shi can, mun tattauna da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ya ce sai na yi ban kwana da Annabi Ibrahim. Na Annabi Ibrahim yake faɗa ma annabi, kamar yadda Ibnu Abi Hatim ya zo da hadisi a tafsirin shi a juz'i na 7, shafi na 135, ƙarƙashin asari mai lamba 759, sai dai yana da isnadi wanda yake da'ifi, cewa Abdullahi ɗan Mas'ud yana cewa Annabi Ibrahim ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya baniya, ya kai ɗana, innaka laqin rabbaka laila, cewa wannan daren zaka haɗu da Ubangijinka. Kaga annabi zai haɗu da Allah kenan ko? Gashi har Annabi Ibrahim ya bashi labari, kuma gashi an wuce duniya an tafi wani guri wanda ɗan adam bai iya misalta wannan gurin. Don haka annabi ya ce suka yi sallama da Annabi Ibrahim. Ya ce sa'an nan sai mala'ika Jibril ya ɗauke ni har zuwa ga Sidratul Muntaha. Ya ce fa'iza waraquha ka azanil fiyala, sai gashi kunnuwanta kamar kunnuwan giwaye ne wannan magariyar. Wa iza samaruha kalqilal, kuma sai ga 'ya'yan wannan magariyar, 'ya'yan itacen wannan magariyan kamar manyan tuluna ne, tulu wanda yake mai girman gaske. Kaga shi Annabi Musa ga itaciya ta duniya ko? Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam maimakon wannan itaciyar Sidratul Muntaha can aka je da shi. To da wannan itaciyar da Annabi Musa ya magana da Allah, da wacce itaciyar wadda take sama ta bakwai, wacce ce tafi? Sannan itaciyar nan da aka yi magana da Annabi Musa a cikinta, kun ga itaciya ce ta duniya wannan wadda ta yi kama da sauran itacenmu. To ita Sidratul Muntaha sanyunta na sama ta shida, kunnuwan tana sama ta bakwai. Wallahi ta fi duniya tsawo, ta fi duniya girma, ta fi duniya komi. Sa'annan kun ga Annabi Musa wuta ta kewaye itaciyar ko? Inni anastu nara ya ce wuta ya hango, ko ba haka yake ba? To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa sai ya ga wani abu ya kewaye itaciyar wanda ɗan adam bai iya bayani ne. Ya ce falan ma gashiya min amrillahi ma gashiya tagayyarat fama ahadun min khalqillahi azza wa jalla yastati'u an yan'ataha min husniha. Yana zuwa sai ga itaciyar ta hurhura, wani al'amarin Allah ya lulluɓe itaciyar wanda babu wata halitta daga cikin halittun Allah wadda take iya misalta kyawun wannan itaciyar da kuma irin abin da kewaye wannan itaciyar, babu halittar Allah wadda take iya wannan. Alhafiz Ibn Kathir a juz'in farko shafi na 43 na littafin Albidaya wan Nihaya ya ce malamai sun yi ta ƙoƙari su dan kamanta abin da ya kewaye wannan itaciyar. Guri ne wanda yake mai girma mai tsalki. Wasu malamai suka ce nurun rabbi jalla jalalu, haske ne na Ubangiji wanda girman shi da ɗaukaka shi da buwayar shi sun kai matuƙa.
Fala yastati'u ahadun an yan'ataha min husniha. Yace don haka babu wanda ke iya siffanta itaciyar saboda kyawunta, wa buha'iha, da kuma irin kyalkyalin da take yi. Yace wasu malamai suka ce firashin min zahabin, wasu fari ne na zinariya, wanda tabbas akwai hadisan da suka tabbatar da haka, cewa fari na zinariya sun kewaye wannan itaciyar. Wasu malamai suka ce alwanun muta'addida kasiratun gairu munkhasara, waton launi-launi ne daban-daban waɗanda suke masu yawa, waɗanda mutum bai iya ƙididdige su. Kun ga launin kalolinmu na duniya ƙididdigaggu ne: red, orange, yellow, green, blue, indigo, violet, sai kalolin da suke tsakankaninsu. Kun ga ƙididdigaggu ne. Launi-launi da aka saukan muna duniya ƙididdigaggu ne. To launi wanda bai da iyaka, wanda babu irin shi a duniya ma, Allah bai kawo mana wannan launin duniya ba. Akwai laununuka masu kyau, masu ƙyalƙyali, masu walƙiya. To duka sai da suka kewaye wannan itaciyar. Allah kaɗai ya san yadda irin kyawun wurin da girman wannan wurin ya bayyano ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan duka a nuna maka cewa kenan akwai bambanci tsakanin Annabi Musa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa cikin rafi aka sa shi mai tsalki ko? Innaka bil wadil muqaddas tuwa, rafi mai tsalki na duwa. Shi kuma Annabi ya ce summa udkhiltul jannata, sannan aka shigar da ni aljanna. Da rafin duwa da aljanna wacce ce tafi? Kun ga shi aljanna aka shigar da shi. Sa'annan bayan an shigar da shi aljanna, an fito da shi, ya ɗago haka sai ya ga mala'ika Jibril, ya ga aya Allah mafi girma, wala qad ra'ahu nazlatan ukhra.
ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wala qad ra'ahu, tabbas ya ga mala'ika Jibril, nazalatan ukhra, a wata sauka ta daban, a wani lokaci na daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibril. To a nan duniya ya taɓa ganin shi, sa'annan ya koma can sama kuma ya sake ganin shi. Jabir ɗan Abdullahi al'ansari ya ba mu labari, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa baina ana amshi, ya ce wata rana ina tafiya cikin garin Maka, ya ce sami'tu sautan minas sama'i, sai na ji wani sauti daga sama. Ya ce fara fa'atu ra'asi, sai na ɗaga kaina in ga menene yake fitar da wannan bakon sauti wanda ban saba ji ba. Ya ce fa'izal malakul lazi ja'ani bi hira'in, ya ce sai gashi mala'ikin nan ne da ya zo mini a kogon Hira, ya ce mini iqra'a. Ya ce sai gashi ashe wannan mala'ikin ne jalisan ala kursiyin, yana zaune akan wata kujera, bainas sama'i wal ardi, yana tsakanin sama da ƙasa. Kaga ya ga mala'ika Jibril a wannan lokacin, a halitta shi ta mala'ika Jibril, ba a halittar ɗan adam ba, domin yakan zo mishi halitta ta mutane ko? To a wannan lokacin ya gan shi da halittar shi ta mala'ika Jibril. Sadda izamu khalqihi ma baina sama'i wal ardi, girman halittar shi ya tokare, ya toshe duk abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Annabi ya ce sai ya firgita, ya sheƙo gida, ya dawo na aka saukan mishi ƙarin wasu ayoyi. An gane? To a nan cikin sama kuma sai gashi ba an fito aljanna wajen Sidratul Muntaha, mala'ika Jibril ya sake hito ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, tabbas ya gane shi wata sauka ta daban inda Sidratul Muntaha, gun wannan magaryar ta taqiwa. Ya ga mala'ika Jibril yana da fiffike 600. Tsakanin fiffike ɗaya zuwa fiffike ɗaya ya fi tsakanin bangon gabas zuwa bangon yamma.
Don haka ya fi girman duniya guda 600. Don haka ga mala'ika Jibril ya yi sanwa yana tsakanin sama da ƙasa, yana shillo kamar wani jirgin sama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga kai ya dube shi inda Sidratul Muntaha, inda ha jannatul ma'awa, wadda a gurinta ne aljanna makoma take. Iz yaghsha sidrata.
إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Allah Maɗaukakin sarki ce lokacin da ya ga mala'ika Jibril, iz yaghsha sidrata, haka ne ko? Ma yaghsha. Lokaci ne wanda wannan abin da ya lulluɓe wannan itaciyar ta magariya ya lulluɓe ta, kuma idanun Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su kauce ba ko ba su tsallake iyaka ba, daidai yake gani. Allah ya ba shi ikon ya iya ganin abin da ya fi duniya faɗi, ya ga farkon shi kuma ya ga ƙarshen shi. Kai yin abu ya cika faɗi daidai inda kake nan kake gani ko? To Annabi ya kewaye mala'ika Jibril da gani, wanda mala'ika Jibril sai duniya sai ta shige cikin kogon haure ne ma. To nan ya gane shi. Allah maɗaukin sarki ya ce kai laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Ya ce wallahi a wannan gurin gane-ganen da Annabi ya yi, ya ga aya mafi girma daga cikin ayoyin Ubangiji shi. Allah ya gwada ma Annabi abin da hankalinka ma bai iya ɗauka. Shi ko Annabi Musa kun ga itaciya ya gani da wuta ko? Kana haɗa wannan itaciyar da wuta da kuma wannan rafin naɗuwa da Sidratul Muntaha da kuma mala'ika Jibril da aka gwada mishi wannan gurin da kuma ayoyin Allah mafi girma waɗanda aka gwada ma Annabi, kana iya misalin su? Ashe kaga darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta wuce duk inda kai kake iya tunani. Ai babu mahaukaci irin ɗan adam wanda bai san darajar Annabi ba. Ga dabbobi ga tsuntsaye sun san darajar Annabi, amma kai baka sani ba. Wata rana sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zaune, sai ga kura ta zo gaba Annabi, ta yi kuka, ta yi kuka, ta juya ta koma gefe tana kallo. Annabi ya ce ƙara kura ta kawo, wakiliya ce, ita ce House of Rep, tana cikin members na House of Rep na kuraye. Don haka tana wakiltar sauran kuraye ne. Sun aiko ta wajen Annabi ta yi musu tambaya. Kuraye suna son su san addininsu, wajen Annabi suke tambaya. Kai kuma kana son ka san addininka, an ce maka ƙala Rasulullahi ba shi kake so ba. Kaga duk wauta kura ta fi ka hankali. Tsuntsuwa an ɗauke mata ɗa, ta komo tana shawagi majalisar Annabi ta yi, ta shigo masallaci wajen Annabi tana ta shawagi haka. Annabi ce ƙara ta kawo, ku saurara. Annabi ya kalli tsuntsuwa haka, ya ce akwai wanda ya ɗauka mata ɗa. Ina wanda ya ɗauki ɗanta? Sai wani sahabi ya ce ya Rasulullahi ni ne. Ya ce mai da ɗan. Ya je mayan mata da ɗa, sai ga tsuntsuwa ta koma ta fita. Annabi ya ce ai ba ta dawowa, shikenan, ai mata shari'a ta adalci. To amma kai ɗan adam baka san darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To kuma kaga shi Annabi Musa nan tashi ta ƙare ko? Shi kuma Annabi hadisin Bukhari da Muslim wanda duk mun karanta su daga Abdullahi da Abbas, ya ce summa urijabi, sa'an aka ɗaukaka da ni daga wannan gurin inda Sidratul Muntaha din, hatta zahartu limustawa, har sai da na ainihin bayyanu ga wani bagire, asma'u fihi sarifal aqlam, wanda ina jin motsi ƙyar ƙyar na alƙalami. Alƙalamin Allah ne fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin motsin alƙalamin Allah. La haula wala quwwata illa billah. Annabi Musa ya ji motsin alƙalamin Allah. Kai nan ma da ake bakin magaryar ta tikiwa, muna da hadisi, duk da yake hadisin isnadin shi bai inganta ba. Annabi ya tafi ya wuce, sai mala'ika Jibril ya ce a ni ka iyaka ta nan.
Ba zan wuce ba. Annabi ya ce ko ne mu je ka ci gaba da rakka ne. Ya ce wallahi ban wuce, ai iya matsayina nan. Sai annabi ya ce ahu naka yatrukul khalilu khalilahu, eh nan masoyi zai bar masoyin shi, ka zo mu je mana. Faƙala Jibrilu, sai mala'ika Jibrilu ya ce li kullum minna maqamun ma'lumun ya Rasulallah. Ya ce wallahi kowannen mu yana da bagire sananne inda bai tsallake wannan guri ya kai annabi. Ni kaina yanzu an kai ƙarshen darajata, kai kaɗai cikin bayan Allah ka kai ka tsallake wannan layin ka wuce mai daraja ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ko ne ka zo zo mu tafi. Ya ce ai idza taqaddamtu iktaraktu, ya ce wallahi da na tsallaka yanzu ƙoniya zan yi, da na taka kafata ne ƙara tako ɗaya, ya ce ƙoniya zan yi, ba ke iya matsayina wannan. Nan take ma mala'ika Jibril ya faɗi somamme kamar wani ragga wanda an kai suwa haka, ya faɗi gashi somamme. Fataqaddama Rasulullahi, annabi ya wuce ya je magana da Allah ba tare da tafinta ba, wanda malamai sun tattauna shin ya ga Allah lokacin da yake magana? Mi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce? Ya ce nurun anna arahu, ko ya ce haske ne ke gurin, ya za a yi in gaishi? Annabi Musa ba fa haske ya gani ba, hasken bayyana ya ga dutse, dutse ya niƙe, Annabi Musa ya faɗi, fakharra Musa sa'iqa, ya faɗi ya some. To shi ga annabi ma yana ganin hasken na Allah ko bai suma ba. Daraja annabi ta kai ya ga hasken Allah kuma ba tare da ya suma ba. Kuma shi Annabi Musa ɗan haske ne ƙalilan ya bayyana, shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam haske ne na Ubangiji, haske mai yawa. Amma kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya jure wannan hasken, bai faɗi ya suma kamar yadda Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya aikata ba. Mu kalli wannan, kai ma har irin su Abdullahi bin Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, suna ganin cewa kai a lokacin ma annabi ya ga Allah. Yana a Sahihu Muslim hadisi na 284 daga Ata daga Abdullahi bin Abbas. Abdullahi da Abbas ya ce ra'ahu bi qalbihi, ya ga Allah da zuciyar shi. Haka ma ya zo daga Abul Aliya daga Abdullahi da Abbas a Sahihu Muslim hadisi na 285 cewa ma kazabal fu'adu ma ra'a wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, ya ce qala ra'ahu bi fu'adihi marrataini, ya ga Allah da zuciyar shi har sau biyu. Wanda malamai suka yi ta tattaunawa dai game da cewa shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah ko bai ga Allah ba. Magana mafi kyau dai bai ga Allah ba ɗin, amma ya ga hasken Allah. Alƙadi Iyad yana cewa iktalafa salaf wal khalaf, magabata da malaman da suka zo da baya sun yi saɓani. Hal ra'a nabiyuna sallallahu alaihi wasallam rabbahu lailatal Isra, shi annabinmu ya ga ubangijin shi daren da aka yi Isra'i da shi? Yace fa an karatu Aisha radiyallahu anha. Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta yi musu, ta ce annabi bai ga Allah ba. Yace kama waqa'a huna fi Sahihi Muslim, kamar yadda ya zo a nan cikin littafin Sahihu Muslim. Domin wannan Imamun Nawawi ne ya kawo magana Alqadi Iyad cikin sharhin Muslim, juz'i na 3 shafi na 7 zuwa shafi na 8. Yace wa ja'a misluhu an Abi Huraira wa jama'atin wa huwa mashhurun an Ibn Mas'udin wa ilaihi zahaba jama'atun min al-muhaddisin wal mutakallimin. Kun ga malamai da dama sun tafi akan cewa annabi bai ga Allah ba. Yace warwiya an Ibn Abbasin annahu ra'ahu bi ainihi, an ruwaito daga dan Abbas cewa ma ya ga Allah da ido ne. Yace wa misluhu an Abi Zarrin wa Ka'ab wal Hasan rahimahullah. An samu kuma irin wannan daga Abu Zarri al-Ghifari da kuma Ka'ab da Al-Hasan bin Abil Hasan al-Basri. Wa kana ya halifu ala zalika. Al-Hasan bin Abil Hasan al-Basri rantsuwa ma yake yana cewa wallahi annabi ya ga Allah. Yace wa hukiya misluhu, an kuma hikaito irin wannan an Ibn Mas'udin Wa Abi Huraira wa Ahmad ibn Hanbal, duk waɗannan malaman an ruwaito gare su. Yace wa haka ashabul maqalati an Abil Hasan al-Ash'ari wa jama'atin min ashabihi annahu ra'ahu. So kaga akwai masu ganin ma sai da ya ga Allah ko? To in mun ɗauka bai ga Allah ba, aƙalla da ya ga haske Allah. Ganin haske Allah yana nuna muna mi? Ashe gana wadda annabi ya yi da Allah da zancen da ya da Allah ya fi na Annabi Musa. Annabi Musa ya yi a duniya, shi kuma sai da aka kai shi bagiran da duk da mala'ika Jibril bai isa ya taka kafa wannan bagiran ba. Sannan ya ga hasken Allah bai faɗi ya suma ba. Ina fatar an fahimci wannan. So kun ga wannan yana nuna muna. Sa'an nan na biyu, in mun kalla Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tayar da matacce ko? Matacce ya yi magana lokacin Annabi Musa bi iznillahi. Yana nan Suratul Baqara. Wa iz qataltum nafsan.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Allah Maɗaukakin sarki nan yana ba da labarin wani abu da ya faru a cikin Banu Isra'il lokacin da aka kashe wani mai kuɗi, suka riƙa tuttunkuɗa ma juna. Wannan ya ce ku kuka kashe, waɗancan su ce ku kuka kashe, waɗannan su ce ku kuka kashe. Wadda ƙissa ce sananna wadda ta shahara, mutane da dama sun santa. Suna yi ma juna tunkuɗe ɗeniya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun. Allah zai fitar da abin da kuka kasance kuna ɓoyewa. To tunda Allah ya wannan alƙawalin, sai ya samu hankali cikin su ya ce ya za mu koma muna ta jayayya tsakaninmu, wa ya kashe wannan bawan Allah, alhalin cikinmu akwai annabin Allah wanda yana ganawa da Allah, mu je mu neme shi mana. Suka zo ma Annabi Musa suka tambaye shi. Annabi Musa ko bai magana ta saurayi, sai koma ma Allah, ya Allah, ga abin da al'umma ta suka neme ni. Nan take wahayi ya sauko mishi cewa ka hore su su yanka saniya. Wa iz qala rabbuka wa iz qala Musa liqaumihi.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
To kun ga a nan Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya faɗa musu horon Allah. Allah ya ce ku yanke saniya. In kun yanke saniya zai bayyana wanda ya kisan kai. Sai suka ce a tattakhizuna huzuwa, e Musa, za ka riƙe mu da izgili? Me ya haɗa kisan kai da kuma yankan saniya? Qala a'udhu billahi ana akuna minal jahilin, wato ina neman tsari ga Allah da in kasance cikin jahilai. Jahilai su suke izgili, haka ni ba ni cikin su. Suka yi shawara tsakaninsu. Ba mamaki cikinsu akwai waɗanda suka yi kisan, ba su san a yanke saniyar domin kada asiri ya tono. Sai suka fito da plan na dile, sai suka ce Annabi Musa ya ƙara musu bayanin saniyar.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
To a nan sun nemi Annabi Musa ya musu bayani wace irin saniya ce, shin tsohuwa ake so a yanka ko kuma yarinya? Annabi Musa ya roƙi Ubangiji, Ubangiji ya faɗa mishi. Da haka ya dawo ya faɗa musu ya ce innahu ya ƙulu, lalle Allah maɗaukin sarki na cewa innaha baqaratun la faridun ko wala bikirun, ita dai ba tsofuwa bace sannan ko ba yarinya bace, Awanun baina zalik, tsaka-tsaki ce tsakanin haka. Da haka ku je ku aikata abin da aka hore ku. Suka koma suka yi kus dai, suka sake dawowa tambaya a ƙare musu dai siffa yadda saniyar take.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Don haka suka ce ai su ba su san launin saniyar ba, baƙa za a yankawa ko ja ce ko fara ce ko wace kala. Annabi Musa ya roƙi Allah, Allah ya sake musu bayani cewa innaha baqaratun safra, ita saniya ce yalo. Kun ga mai wai samu ko? Faƙiwar launuha, kuma tsantsan launinta, ba ta da ko ɗigon baƙi ko ɗigon fari ko ɗigon ja cikinta, tsantsan launinta ce. Sannan kuma saniya ko mai kyau ce, ta surun nazirin, idan ka kalle ta kai mai kallo to za ta burge ka. Duk wani mai son shanu in ya kalle ta, wannan saniya za ta burge shi. Wannan dai bai ishe su ba, suka sake tambaya, to ai shanun sun bambanta, akwai waɗanda ke na huɗa ne na noma, akwai na ban ruwa, akwai kuma wadda turka ake yi, shin wace saniya ce?
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Da haka suka ce mishi ud'u lana rabbaka, ka roƙan muna Ubangijinka, yubayyin lana mahi, shin wace irin saniya ce? Innal baqara tashabaha alaina, domin su shanu sun yi kama da juna gare mu, suna rikitarwa, ba mu san wace iri ake nufi ba. Wa inna insha Allahu lamuhtadun, kuma idan kai muna bayani to lalle mu insha Allahu masu aikatawa ne, za mu yi abin da kace. Don haka Annabi Musa ya roƙi Allah, Allah ya ba da amsa. Annabi Musa ya dawo ya faɗa musu innahu yaqulu, lalle shi Allah yana cewa innaha baqaratun la zalulun, saniya ce wadda ba horariya ba, la zalulun, ita ba horariya ba ce, tusirul arda wala tasqil harsa, ba horariya ba ce wadda take motsa ƙasa tana noma, a'a ba ta noma, wala tasqil harsa, ko ba ta shayar da shuka, ba ta noma ba ta shayarwa. Musallamatun, lafiyayya ce, la shiyata fiha, ai la aiba fiha, babu wani aibi cikinta. Qalu al'ana ji'ta bil haqq, suka ce yanzu kan ka zo mana da gaskiya. Suka je suka nemo saniyar, tarihi mai tsawo wanda mun taɓa karanta shi a wannan gurin. Suka samu saniyar ta yaf'alun, kamar dai ba za su iya aikata ta ba, kamar ba za su iya yankawa ba. Suka saita da tsada saboda sun wahala kansu ko? To bayan sun yi haka, faƙul nadribuhu bi ba'dihha, sai Allah ya ce ku buge shi da ɓangarenta. Suka ɗibi wani ɓangaren saniyar, wasu suka ce jela shanuwar ce, aka sa aka bugi mamacin. Suna bugu ne faƙama sai miƙe ya ce ƙatalani fulanun, wane ya kashe ni. Sun mamata, sannan sai koma ya sake mutuwa. Allah ya ce kazalika yuhyillahu al-mauta, kamar haka Allah yake rayar da matacci, wa yurikum ayatihi, kuma yake gwada muku ayoyin shi, la'allakum ta'qilun, la'alla koda za ku yi hankali, koda za ku gano girma da jalala ta Ubangiji. Kun ga lokacin Annabi Musa saniya ta an yanke saniya an bugi jikin mutum ya tashi matacce ko yayi magana. Suka ce ai wannan mu'ujiza ta kai mu'ujiza. To lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an taɓa samun irin ta, sai muka samu hadisi Anas bin Malik.
Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Wanda yake littafin Dalailun Nubuwa wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'a. Wata mata daga cikin mutanen Madina, ɗanta ya yi wafati, tana tsananin son ɗan nan nata, da haka hankalinta ya tashi. Aka yi ma ɗan nan wanka, aka sa shi cikin likafani. Ga ɗa cikin karaga za a ɗauka, ta ce ku dakata. Ta kalli ɗan nan ta fashe da kuka. Don haka ta ɗaga Allah ta ce ya, ta ɗaga hannu ta ce, ya Allah, ya Allah, in dai na yi hijira daga garin Makka na dawo garin Madina don ka, don neman yadda ka, ya Allah ka tadda wannan yaron. Anas ɗan Malik ya ce wallahi muna zaune sai muka ga yaro ya buɗe likkafani. Yaro ya fito, muka ci abinci da shi, muka yi fira da shi, sa'an nan ya koma ya kwanta lulluɓe kai shi. Kun ga wannan mu'jizar ai ta faru kuma lokacin annabi. Sa'an nan Imamul Baihaqi a Dalailun Nubuwa ya zo da hadisi wanda yake ingantacce, hadisi na 2299, yana a cikin Al-Isti'ab na Ibnu Abdulbari Annamari, juz'i na 2, shafi na 547, da kuma Mu'jam Al-Kabir na Imamu Tabarani, hadisi na 5144. Wani sahabin annabi daga cikin mutanen Madina wanda ake kira Zaid bin Kharija, lokacin Usman bin Affan yayi wafati lokacin khalifancin Usman bin Affan. Aka sa shi cikin likafani, shi ma bayan la'asar aka zo aka aje gawar, aka sa mai tsaron gawa. Mai tsaron gawa na tsaro sai ji sauti na fitowa cikin ƙirjin gawar. Zuwa ajima sai ga gawa ta buɗe likafani ta miƙe zaune. Gawa ta kalle shi, ya ce shin doguwar suma ko bayan mutuwa? Ya ce bal ba'adal mauti, bayan mutuwa dai. Ya ce wallahi ni na je lahira na leƙo, na gani, na shaida annabi Muhammad Manzon Allah ne. Kun ga wannan kuma mutuwa ce aka yi lokacin annabi ko? Kai ka cokar ma dabba ma, wannan dabba na magana ko matatta an yanke, an soye, an dafe, an soye, an gyare, an yi komi, aka sa guba cikinta, aka kawo ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi na ɗaukar zira'i ya kai ga baki, sai zira'i ya ce ya Rasulallahi fi ya sammun. Wanga ba mutum ne ya mutu ba, ya miƙe ya magana ya koma. To dabba an yanke, ita dai bata gadi magana ba, sannan an yanke, an soye, an gyare, ka ɗauka ka kai cikin baki, zira'in wannan dabbar ƙafar ta buɗe baki ta yi magana, ko ba ko bakinta ba, ƙafa ma ta buɗe baki ta yi magana, ta ce ya Rasulallah fi ya samun, ciki na akwai dahi. Wannan ba mu'jiza ba ce ga annabi sallallahu alaihi wasallam? Sa'an nan daɗin daɗawa cikin waɗannan mu'jizojin na annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, itaciya na magana. Mun saba ganin itace na magana. Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya ba da labari, yana a cikin Sunanud Darimi, hadisi na 17. Sa'an Ibnu Abi Shayba ya zo da shi a Al-Musannaf, hadisi na 11803. Yana kuma cikin Dalailun Nubuwa wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'a na Imamul Baihaqi. Itaciya wannan, Jabir bin Abdullahi ke ba da labari, ya ce muna tafi tare da annabi cikin wata dokar daji, sai da muka kai inda ko itace babu, sa'an nan ko kukan tsuntsu ba ka ji wannan gure. Ya ce muna tafiya, sai annabi ya ce ya Jabir, kauce mu hanya mu ɗan raba. Suka taɓa tafiya can cikin daji, ya ce sai muka gamu da itace guda biyu. Annabi ya ce ya kai Jabir, je ka ce ma wacce itaciyar ta cire sanyunta ta koma wajen wannan, su haɗe su yi mai inuwa, domin ina son yi buƙata ƙarƙashinsu. Jabir ya je faɗa ma itaciya, Ya ce kallo nake sai ni ga itaciya ta cire sanyu tana tafiya, ta je ta haɗe da 'yar uwarta, har sai da annabi ya zo ya tsugunna ƙarƙashin su ya biya buƙatar shi. Haka ma muna da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Abdullahi bin Umar, wanda Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini. Imamul Baihaqi ya zo shi ma da shi a littafin Dalailun Nubuwa wa Ma'rifatu Ahwali Sahibi Shari'a, wanda annabi na tafiya cikin daji sai gamu da wani baƙauye. Ya yi ma wannan baƙauyen magana, ya ce mishi hallaka min khairin, ya kana da buƙatar alkhairi? Sai ce kuma wa alkhairi, menene alkhairi? Ya ce an tashhada Allah ilaha illallah wa anni rasulullah. Ya ce to kana da shaida ta cewa in faɗi wannan, menene shaida kada za ka bani cewa kai manzon Allah ne? Sai annabi ya ce wacce itaciyar ita ce shaida ta. Sai balarabi ya dariya ya ce to itaciyar ta yi shaidan mu gani. Sai annabi ya kira itaciya, sai ga itaciya ta zazzaɓi sanyunta, ta taku ta zo gaba annabi sallallahu alaihi wasallam. Itaciya ta tsayu gaba annabi ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sannan itaciya ta juya ta koma. Annabi ya ce ya ishe ka wannan ko a ƙara maka? Ya ce a wallahi ya isa. Da gawa ta yi magana da itaciya ta yi magana, wanne ne ya fi ban mamaki? Kun ga itaciya ta yi magana ai ya fi ban mamaki. Sa'annan hadisin Bukhari, hadisi na 3386 a Sahihul Bukhari, a littafin Dalailun Nubuwa kuma hadisi na 2310, daga Ibrahimun Nakha'i, daga Alqama, daga Abdullahi dan Mas'ud. Dan Mas'ud ya ce kunna na akulu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam ta'ama, ya ce mun kasance muna cin abinci tare da annabi, wa nahanu nasma'u tasbiha ta'am, alhalin muna jin abinci yana tasbihi, yana subhanallah subhanallah subhanallah. Da gawa ta yi magana da abinci ya tasbihi, wanne ne fi ban mamaki? Haka ma Imamul Baihaqi ya zo da wani irin wannan a Dalailun Nubuwa, hadisi na 1485. Imamul Lalaka'i ya zo da shi a Sharhu Usuli Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a, hadisi na 1485. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsinci tsakkuwa guda bakwai, ya sanya ta ga hannun shi, sai ga tsakkuwa tana subhanallah subhanallah ga hannun annabi. Ya ce wallahi ga mu muna ji tsakkuwa tana tasbihi, kowa ya riƙe baki. Sai miƙa mu Abubakar, Abubakar ya caɓe tsakuwar, tsakuwar ta ci gaba da tasbihi cikin hannun Abubakar. Ya miƙa mu Umar, ta ci gaba da tasbihi cikin hannun Umar. Ya miƙa mu Usman, ta ci gaba da tasbihi a cikin hannun Usman. Wafi mamaki, to akwai su dai ga sunan da dama saboda lokaci da ake gwada mini. Insha Allahu ta'ala za ka ji mu'jizoji da darajojin annabi idan an haɗa da Annabi Musa, za ka ji su daban-daban, waɗanda ka saba ji da waɗanda ma baka taɓa ji ba. Akwai waɗanda ko ga labari baka taɓa jin su ba, masu ban mamaki matuƙa, kuma za ka ji su cikin wannan karatu insha Allahu. Sai mun haɗu wani sati a karatu na 21 insha Allahu ta'ala, za mu fito da su, za ka ji su tiriyan-tiriyan. Don haka babu mu'jizar ta kai mu'jizar annabi sallallahu alaihi wasallam, ko babu manzon da ya daraja annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe akwai sanarwa wadda zan gabatar kan littafin nan da ya fito ko? Littafi ya fito, da yarda Allah za mu ƙaddamar da shi mai lancin nashi ran 12 ga watan Fabrairu, Lahadi 12 ga watan Fabrairu shekarar nan ta 2023. Za mu gayyaci mutane kuma daban-daban, kuma duk wanda wannan saƙon ya kai gare shi, Shi ma yana cikin waɗanda muka gayyata. Sai dai za mu sake yin gayyata wadda take cikakka. Nan saƙon da muke son mu isar, akwai masu buƙatar littafi. Littafin nan ₦2,000 ake buga mana shi, kun ga yana da tsada. Yanzu in na ce in buga kamar kwafi 5,000 da muka buga irin wancan, naira miliyan 10 zan buga su, sannan kuma in raba su. Kun ga ina ne ga miliyan 10? Kun ga ba ni da su. To bisa ga wannan muka yi shawarar cewa mutane su saya, illa dai ba za mu ɗora riba ko ta naira ba. Ladanmu tana wurin Allah. Amma za mu sanya mutane su sayi, mutane za su tattarkata kuɗinsu, sai mu tarkata, sai mu sa a buga, kuma za mu yi sa a buga cikin gaggawa insha Allahu ta'ala. Ranar da za a ƙaddamar suwa sai mu raba musu. Sannan ba za mu ɗauki lokaci muna tara kuɗin nan ba, saboda mu kai wajen bugawa cikin lokaci ko don abin ya samu cikin lokaci. To akwai kuma waɗanda suke wani gari, akwai inda sai ka ba da 2,000 sannan aka iya isan ma da littafi can. Akwai wanda ₦1,000 ne, wasu ma suna Kwatano, wasu suna Nijar, wasu suna Lagos, wasu suna Bayelsa, wasu Port Harcourt, wasu Ghana, wasu Lagos, wasu Kano, wasu Borno, wasu Bauchi, wasu Katsina. Akwai na kusa irin na Kebbi, Zamfara, Sokoto, akwai ma na Acida, na Wurno, na Ilela, na Tangaza, na Kebe, na Bodinga, na Sifawa, na Gada, na Gudu, na Kware, na Gwadabawa, akwai na Gamaru, akwai na Sakamaru, akwai na Raka, akwai na Mele, akwai na Gigani. An gane? So kun ga akwai mutane dai da dama, to kuma duka za a yi ƙoƙari a aika. To masu so muka ce sai su ba da sunayensu da jihar da kake, da local government ɗin da kake, da kuma ƙauyen da kake. Yanzu in na a ci da ya ba da Wurno, aka kai Wurno, an kai mai? Kun ga dole sai ya ce a ci da. Ina fata an fahimci wannan. To da local government ɗin da kake da kuma ƙauyen da kake, sannan da lambar waya. An gane? So za ka tura da 2,000 na littafi, ₦1,000 na mota, sai muka sa su bai guda, ₦1,000 na mota na kowa da kowa, ko ɗan Sakkwato ne ko ɗan ina ne, ₦1,000, in banda dai waɗanda mota ba ta iya kai ƙasar da suke. Kaga na Ingila bai bani ₦1,000 ya ce in kai mai littafi Ingila ko na America ko na China. In ka ba da ₦1,000, wani ₦2,000 za a kai nashi, sai ka samu lada ko? Sai muka sa wannan, za ka turo da ₦3,000 da an ƙaddamar, ranar ƙaddamarwa zan bayar da su a tura su da mota, kowa a rarraba zuwa jihohi, zuwa ƙauyuka da sauransu. Insha Allah kuma kowa zai samu nashi. Kun ga kowa a ka biya shine hujja. An gane? Sai mu tattara sai a tura, kaga littafin zai yaɗu. Amfanin da ke cikin littafin, zan ma yi karatu musamman kan littafin. Za ka ji abin da littafin ya ƙunsa, kuma abin zai baka tsoro matuƙa, na tabbata. Ina roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka da alkhairi a cikin rayuwarmu gabaki ɗaya. Abin da muka faɗa daidai cikin wannan karatun, ya Allah ka ba mu ladashi. Abin da muka faɗa bisa ga kuskure kuma Allah ka gafarta muna.
Ya Allah, ka taimake mu, ka taimaki addinin Musulunci, ka taimaki masu taimako addinin Musulunci duk inda suke. Ya Allah, ka biya mana bukatocinmu na alkhairi. Allah, ka biya mana bukatocinmu na alkhairi. Masu iyali, Allah ka ba su zaman lafiya, ka ba su ‘ya'ya na gari, kuma ka ba su abin ɗaukar ɗawainiyar iyalinsu. Waɗanda ba su da, maza da mata, ya Allah ka ba su, mata ka ba su mazajen aure, mazajen kuma ka ba su matayen aure. Ya Allah, ka ba su nagari. Ya Allah, kuma ka ba su haƙuri da juna, ka ba su kuma abin ɗaukar nauyin iyalin nasu. Mara lafiyarmu, ya Allah ka ba su lafiya. Masu lafiyarmu, Allah ka ƙara musu lafiya. Allah ka ba mu ikon amfani da lafiyarmu wajen bauta maka. Allah ka ba mu ikon amfani da lafiyarmu wajen bauta maka. Marigayenmu, tun daga iyayenmu, kakanninmu, ƙannenmu, yannenmu, ‘yan uwanmu, maƙwabtanmu, abokananmu da sauran al'umman musulmi ga baki ɗaya, ya Allah ka gafarta musu. Ya Allah ka gafarta musu. Ya Allah, ka sanya kaburburansu su kasance lambu daga cikin lambuna aljanna gare su. Mu kuma in tamu ta zo, ya Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Allah ka sa kaburburan mu su kasance mana shimfiɗa daga cikin shimfiɗun aljanna. Gobe kiyama in ka tayar da mu, ya Allah ka tayar da mu ƙarƙashin tutar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙarƙashin al'arshi, ƙarƙashin inuwarka, ya Allah, ranar da babu wata inuwa face inuwarka. Allah ka samu cikin jama'a ta farko da ke shiga aljanna. Ka ba mu maƙwabtaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam gida aljanna. Sa'annan bandit ɗin nan da suka yi al'umma katutu, kullum suna kashin mutane, suna halakar da mutane da sauran 'yan ta'adda, ya Allah ka yi mana maganin su. Ya Allah ka kawo mana ɗauki. Ya Allah ka maishe su tarihi. Ya Allah ka maishe su nasiyan mansiya. Ya Allah ka wanzar mana da zaman lafiya a cikin garuruwanmu da ƙauyukanmu da biranenmu da unguwanninmu da gidajenmu. Masu jarabawa ɗalibai daga cikinmu, Allah ka ba su nasara. Allah ka ba su nasara. Masu neman aiki, Allah ka ba su. Allah ka biya mana bukatocinmu ga baki ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.